Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sake haɗuwa da mu a cikin bidiyo mu na shida, wato POS lecture episode 6 ko? Now, kamar yadda kun ka sani, kamfanin TK1 Communication ɓangaren data services su ne suka ɗauki nauyin ci gaba da bankaɗo muku wannan bidiyoya domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa da kuma tunatarwa akan abin da shahi sana'ar mu ta POS. Alhamdulillah, a yau a cikin wannan bidiyo zan so in ƙara wayan muna da kanmu ko fahimtar da mu dangane abin da ya shahi wato transaction receipt. Saboda wannan transaction receipt yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake operating ɗin POS ko yake kasuwanci na POS, ya san cewa duk content ɗin da yake cikin wannan receipt ɗin na transaction ya san shi kuma yana kula da shi yadda ya kamata. Idan yanzu kuka fara kallon mu a cikin wannan bidiyo, za mu so ku yi muna subscribing a channel ɗinmu na YouTube, kuma ku danna muna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a kowane lokaci idan mun ɗora, kuma liking. Mun gode. Na'am, dangane da abin da ya shahi wato transaction receipt, tabbas 'yan uwa suna wato hasara barkatai. Kusan kullum ina samun kiraye-kiraye ko kuma message ta DM, dan Allah ya kaza, da Allah ya kaza, ya zan yi in dawo da kuɗi na? To dan uwa, kafin ka ce ya za ka yi ka dawo da kuɗinka da an ka damfare ka ko kuma ka yi hasara ta hanyar POS, zan so ka yi ƙoƙari ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shafi namu domin kallon wa'annan bidiyo da muke saukewa, saboda yanzu duk abin da muke baku wato yana zo muku ne free of charge, saboda bangaren kamfanin TK1 Communication Data Services sun riga sun ɗauki nauyi na wannan bidiyo da muke tura muku. Don haka dukkan abin da za mu ilmantarwa kyauta ne, za ka iya samun shi a cikin wannan bidiyon in Allah ya yarda. Sai ga labari yau ya same ni cewa wani ɗan uwa a nan wata kasuwa kusa da mu yana harkar POS, jarin ma nashi 50,000 ne, wani ya ara mai 20,000, kuɗi sun kama 70,000. Amma tare da ƙaddarawa irin ta Allah, bai da labarin kamfanin TK1 Communication, kuma bai saurari bidiyoyin da mun ka saukar ba kwana 2 da suka gabata. Yan uwa, in takaita muku magana, bawan Allah nan sai ga kwastoma ya zo ya cire kuɗi. Ai wurin cire kuɗin nan sai kwastoma ɗin an ka miƙa mai POS. Kada ku manta, a bidiyon mu na baya, ku je ku kuma ku kalli episode 3. Episode 3 na yi magana, na ce kada ku ba da POS ɗinku gaba ɗaya ga kwastoma. Yauwa, saboda me abin da ya samu ka ce haka? Saboda mu mun san illolin sun faru da mu ko sun faru da wasu inda kusa gare mu, shi yasa muke faɗa muku asalin gaskiyar abin da yake faruwa. Allah ya muna jagora. Wato sai wannan kwastoma ɗin ya sa ATM card ɗinai ciki, an ka miƙo mai POS, an rubuta 70,000, 70,000 ya gama lafiya lau, ya sa pin kawai kuɗi ya fita. Ashe kwastoma ya ɗan jawo ATM card ɗin shi baya, sai kawai ya danna enter. To kun ga daga ƙarshe me zai nuna wa? Error. Zai gama processing processing, ya nuna cewa error. Wato abinda zai sa ya nuna error din, saboda card ɗin is not detected, ba POS ɗin bata ga kati ba. Don haka da ta yi rolling, ta yi rolling, ba kati, za ta abin ga nuna error. Shi kuma da gaugawa, dama mun yi magana akan irin wa'annan cewa mutum zai zo kawai an ce POS ana samun kuɗi ya fara. To kana da buƙatar yanzu ka san ilimin amfani da POS. Idan har baka da iliminta, to kana da buƙatar kallon bidiyo ya ire-iren wa'annan domin saboda ka amfana kuma ka fahimci irin matsalolin da suke tattare da ainihin sana'a ta POS. Bawan Allah nan ya zara kati ne ya an ka miƙo mai kuɗi ₦70,000. Sauri sauri ka ƙirga, ya ce a aina yadda da kai mashin ka jira na kuɗi ba ku gani. To don haka shikenan kawai bawan Allah ya silale, sai da shi wannan ya zo daga baya ya duba, too late to cry when the head is in carton. Don haka babu sauran wani kuka bayan kanka an riga an yanke shi ko. Shikenan, ko da ya duba ma ashe fail ya nuna, ya zo yana ba da labari.
To shine dan uwa ya kawo min labarin yanzu, shi ne ce zan ba ku labari kuma ku jiya. Kun ji abin da ya faru da wani dan uwa. Kun ga yanzu 50,000 na jari sun silale, kuma 20,000 da ya aro. In kai ne ya aro wannan 20,000 gare ka, kana yahe mai su? Mu haɗu a comment section, za ku ba mu labari insha Allahu akan wannan. To muna godiya sosai, sai mun haɗu wani bidiyo na gaba insha Allahu, saboda in ba ku labari akan wani abu mai muhimmanci a cikin abin da ya shahi wannan receipt ɗin da ya kamata ku sani. Akwai details sosai. Ina ganin wannan bidiyon da wannan da na gaba mai zuwa da na uku, in ban manta ba, in ba wani cikin ku yi comment ba da wani abu mai matukan muhimmanci da ya kamata mu tattauna akai ne, za mu ci gaba akan receipt ɗin saboda is very important. Allah ya sa mu dace. Sai mu haɗu wani lokaci.